Maganganu waɗanda ba su da daɗin ji, ba su da daɗin saurari, waɗanda an ka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wai uwaye ne suna wuta. Hadisi na farko cikin Muslim, wani mutum ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ina babana? Wannan mutum ba a faɗi sunansa ba, amma dai an ce wani ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daga ƙauye ya hito ko daga ina ya hito, ya ce ina babana? Don babana ya riga ya mutu tuntuni, to yana so wai ya sani wai babana shin yana wuta ko yana aljanna. Cewa ɗaya wai ina babana. Sai wai an ka ce Annabi ya ce babanka na wuta. Sai ya juya ya husata zai tafi, sai an ka ce Annabi ya kira shi ya ce da babanka da babana suna wuta. To abinda muke so mu yi tambaya nan jama'a, shin shi wannan mutum da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ina baba ne? Tambayar da ɗaya zo da Annabi da ita kenan, ko akwai kuma wasu maganganu da suka gudana? Sannan kuma menene dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya faɗa mai babanka na wuta, bayan ya juya zai tafi kuma Annabi ya taho ya kira shi ya ce har da babana? Jama'a a diba wannan magana, sannan kuma a kwatanta wannan magana da wasu hadisai da kuma historical evidences na tarihi da kuma wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani, tare kuma da duba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi tadabburi, ka a ɗauki literal meaning na wannan magana. Domin number one, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce babana, bai ambaci sunan baba ne ba, bai ce Abdullahi ba, domin babansa Abdullahi ya rasu tun kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙarƙashin kulawa Abi Talib, wanda kuma shi ma uncle ne na shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Abi Lahab, shi ma uba yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da Abi Lahab da Abdullahi ubansu guda. Abi Lahab kuma wannan Abi Lahab kafiri ne wanda Allah shi ma kamar matsayin uba yake ma ga Annabi. Sannan aya ta riga ta tabbata cewa dan wuta ne, akwai shi a cikin Alkur'ani, ta tabbata shi Abi Lahab ɗin ga. Allah ya tabbatar da cewa Abi Lahab yana wuta da shi da mata tai. Aya kuma ta tabbata. Kuma Abi Lahab ɗin nan yana matsayin uba ga Annabi. Domin shi awwan uban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, ɗaya hadisi nan ya inganta, to yana iya ɗaukar wasu interpretations. Kuma alhamdulillahi mun ga wasu manyan mallamai su ma masu kwatanta ilimi bisa adalci sun yi bayani akan wannan hadisi in ma har ya inganta. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ubansa Abdullahi yake nuhi ba. Extensively na saurari wannan Sheikh Musa Asadus Sunnah da sauran manyan mallamai na ɓangarorin ƙungiyoyin addini daban-daban, duk mun saurare su, mun yi analysis Kuma an neman mu manzon Allah mahita, an nemi mahita ga wannan al'amari, a tsaya ga wannan mahitan mana. Duk da mallamai fahimtar su sun kasu kashi biyu, sai a duba wace ta zama maslaha, wadda adda hujja daga cikin Alkur'ani da tarihi, instead a ɗauki literally kawai, a ɗauki wannan a yi ta rikici, har ana ja mana rikici ga waɗanda ma ba musulmi ba, suna tambayan mu cewa, a to annabin ku kuka zo ku yi mana wa'azi wanda bai ceci uwaye ne ba, suna wuta, mu zai zo ya cece mu? Haka Kiristoci ka faɗa mana. Mu ce wa'annan maganganu ne kuke faɗa, su ce ai ga yanar rubuce, ku zo ku gani. To ka ga nan ilimi da dubara ɗaya ka iya hishe ka ga hannunsu, don akwai masu ilimi gare su. ‘Yan uwana musulmi, mu diba wannan. To kahin in shiga hadisi na biyu wanda aka nuna mahaifiyar manzon Allah ita ma tana wuta. To bari mu ga shi wannan hadisin. Number one, tambayar da za mu yi, duk da an ba mu dama mu yi tambaya. Domin number one dai, hadisai ko na Buhari ko na Muslim ko Ibn Majah da sauran hadisai gaba ɗaya, dukkan su gaba ɗaya, ba a cewa dukkan su gaba ɗaya yadda Allah ya tsare Alkur'ani haka Allah ya tsare su. Ba a cewa ba za a samu hadisan da ba su inganta ba cikin su. Akwai hadisan da ba su inganta ba. Akwai waɗanda aka ce ma ingantattu na, amma kuma in ka biyo wasu historical abin nan da thesis ɗinsu ko kuma ga abin nan ɗinsu da exegesis ɗinsu, za ka ga cewa akwai a lot of waton abubuwan da ba su ɗaukuwa a faɗa ma jama'a, kuma mallamai sun yi bayani a kansu. Saboda haka akwai ingantattun hadisai, akwai kuma waɗanda ba ingantattu ba. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mini ƙarya to ya nemi wurin zama ne cikin wuta. To ta ina za a wa manzon Allah ƙarya? A rubuta abi a ce shi ya ce. Domin musulunci ya shiga tarihi daban-daban. Yahudawa a lokacin ga sunan biɗaɗɗai suka yadda za su canza Alkur'ani yadda sun ka canza Attaura da Linjila da Zabura da sauran littattafan da Allah ya sauka ma annabawa, sun caccanza su. To sun so su yi na Alkur'ani, amma Alkur'ani no go area ne, in ji Allah, Suratul Hijr aya ta 9.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Allah ya ce mu muka saukar da Alkur'ani zuwa gare ka kai manzon Allah, kuma mu za mu kare Alkur'ani. Saboda haka babu wani Bayahudi ko wani philosopher ko wani mai ilimi ɗin da zai iya shiga cikin Alkur'ani ya canza wasu ayoyi, ba zai samu nasara ba, don mai Qur'ani ya ce zai kare shi. Qul in ijtama'atul insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Kace da taron aljannu da mutane za su zo su kawo wani abin da ya kama da Alkur'ani, ba za su taɓa kawo shi ba, ko da za su zama taimakan juna. Sannan cikin Suratul Nisa'i, sura ta 4 aya 82, Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, ashe ba za su yi la'akari da Alqur'ani ba, su diba Alqur'ani su karanta? Walau kana min inda ghairillahi, da Alqur'ani ba daga Allah yake ba, lawajadu fihi ikhtilafan kasira, za a samu waton ikhtilaf, differences, discrepancies, addition, deletion, historical fallacies, anachronisms, canje-canje da ƙare-ƙare da rage-rage da distortion da ɗaukewar gaba gana a kai ta can. Da Yahudawa sun shiga sun yi ɓanna don abin da sun ka saba ne. Allah ya ce to shi zai tsare abi ne, kuma ga Qur'anin nan kuma ya tsare shi tun da an kai wahayin Alqur'ani har bisa yanzu. Qur'ani guda ne, duk sabakar da aka yi ta Alqur'ani duk dai shi na. Amma Attaura da Linjila ba su samu wannan nasara ba, Allah don Allah bai ɗauki alƙawarin zai tsare su ba. Shi na sa muke da different versions na Bible, New International Version, ga sanan dozin dozin bana karanta ma Kiristoci, New American Bible, New Living Bible, Amplified Bible, Catholic Douay versions of the Bible, Kafin Christian Bible, Jehovah Witness Bible, Everyday Bible, New English Bible, Lost Book of the Bible and the Forgotten Book of Eden, Gospel of Barnabas, ga sunan da dama, ga sunan birjit, and Septuagint versions. Don me? Yahuda sun gurɓata su. To haka hadisai, Allah bai yi alƙawarin zai kare hadisai ba. Kuma alhamdulillahi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu hafizahullahu ya yi wannan magana cewa Allah bai yi alƙawarin zai kare hadisai ba, don haka ana iya samun waton hadisai waɗanda ba su inganta ba. Daga cikin ƙoƙarin mutane, collections of hadith, they are not perfect. Saboda haka duk wani abin da an ka kwaso an ka yaba ma manzon Allah, wanda ya taɓa janibin manzon Allah, wanda baka iya yarda a faɗa ma ubanka ko uwarka, ko a faɗa ma wani danginka, ko a faɗa ma, to kaka faɗa ma manzon Allah shi. Domin waɗannan irin abubuwa ɗin, ko da ba a ce ba su waɗanda suka hahaɗa waɗanda abubuwa sun bisa ga isnadi da abin da suka yi ƙoƙari bisa ga belief ɗinsu da yadda da junansu sun kawo su abin nan, to akwai abubuwa waɗanda faɗin su ma bai ko da unhwani cikin al'umma, irin wanga al'umma tamu ma. In ka kawo rikici za ka kawo ma al'umma, sai a bi hanya ta maslaha. ‘Yan uwana musulmi, to mu zo mu yi tambaya, mu yi tambaya jama'a. Me a tambayar da za mu yi? Shin idan wannan hadisi an ka ce Abdullahi wanda ya haihi manzon Allah, duk da annabi dai bai ambaci suna ne wurin ba, shi na aka nuhi. Idan aka ce Abdullahi, to we should go back to history, mu koma ga tarihi. Shin akwai wata shaida wadda za a iya nuna mana a cikin Alkur'ani ko hadisi ko tarihi cewa kaka wannan baban manzon Allah Abdullahi da shi ake bautar gumaka cikin Ka'aba? Don mu diba wanga hadisi, in mu wa wanga hadisi adalci, in daga bakin manzon Allah ne in ya faɗa, in kuma shi ya kawaɗi, ko da ya faɗa in shi ya kaduyi. Akwai wani tarihi wanda ya nuna Abdullahi yana bautar gumaka, domin irin personality na Abdullahi wanda ya haihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole inda shi aka bautar gumaka ana shiga ana ɗawafi ga gumaka da abin nan, ana bauta musu, ko kuma yana da gumki a gida ne. To tarihi zai zo mana da wannan. Kuma Allah zai ba mu labari a cikin Alkur'ani kamar yadda ya ba mu labarin baban Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ba mu labarin baban Annabi Ibrahim, wa iz qala Ibrahim li abihi Azara atattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. A lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma baba ne Azara, Azara a sunan uba ne, haka Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani. Za ka riƙe gumaka abin bauta kuma bayan Ubangiji, ka riƙe su iyayen giji kuma bayan Allah? Haƙiƙa na ganka da kai da mutanenka a cikin bata bayyananna mai nisa. Kuma in ka dawo nan cikin Suratul Maryam, har muƙabala yayi da baba ne shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Ga ta nan Allah ya ba mu labari. Wa iz qala Annabi Ibrahim ya ce ya abati, ya abati, ya kai babana, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya babana, me yasa kake bauta ma abin da bai jin ka, bai ganin ka, kuma bai umfanar ka da komi? Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya kai babana, haƙiƙa wani ilimi ya zo min wanda bai zo maka ba, ka bi ni in shiryar da kai ga hanya madaidaiciya. Ya abati, ya kai babana, la ta'budu shaytana, kada ka bauta ma shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Haƙiƙa shaytan ya kasance mai saba ma umarnin Ubangiji mai rahama. Sai baba Annabi Ibrahima ya ce mai, qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Ibrahim, gumaka na kaka suka, alloli na kake zage kana insulting? La in lam tantahi, wallahi in baka hannu ba, la arjumannaka, zan jehe ka ka mutu. Wa hajarni maliya, ka kauce daga gare ni tahiya mai nisa. Annabi Ibrahim ya ce, qala salamun alayka, to aminci ya tabbata gare ka baba, zan neman maka gafara, zan roƙi Ubangiji na, sa'aghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To mun san wannan tattaunawa ya shiga tsakanin Annabi Ibrahim da ubansa, kuma akwai hadisin da ya goya mu wannan aya baya. To shi wannan game da uban Annabi, in dai mahaifi ne Abdullahi wanda an ka ce aka interpreting cewa yana wuta. To ina ayar da ta tabbatar mana da haka? Domin ayar Alkur'ani number one ta dai tabbatar mana wannan, me ake ce mai, Abi Lahabi yana wuta, kuma uba yake ga manzon Allah, domin da shi da Abdullahi marigayi baban manzon Allah wanda ya rasu tun kafin a haihi Annabi, yabban mata ta da ciki Aminatu, ubansu guda da Abi Lahabin. Qur'ani ya ba mu labarin ɗan ɗan Annabi Nuhu yana wuta. Qur'ani ya ba mu labarin matar Annabi Lutu tana wuta. Duk waɗanda annabawa ne ba. Sannan Qur'ani ya kuma ba mu labari Fir'auna mata ta tana aljanna. To ashe kaga in darussa ne, to manzon Allah wanda Allah ya aiko ga dukkan duniya, in dai uba ne na wuta ko uwa ta, to da Allah zai mana gargaɗi, kuma tarihi zai nuna mana abin da sun ka aikata sun ka shiga wutar. Don mun san abin da mata Lut ta aikata, an ba mu labari, mata Annabi Lut. Kan'ana mun san abin da ya aikata, an ba mu labari, tarihi ya ba mu labari da wasu hujjoji ma daga cikin Alkur'ani, wanda hakkira ne uba ne yayi ya kiya ya shiga jirgi. Kuma Allah kuma ya maida da ya roƙi Allah ya ce Allah ɗana, Allah ya nuna mai ya ce to bai cikin iyalanka domin ayyuka ne sun saba ma abin da ka zo da shi. Haka shi ma Abi Lahabin, shi ma historically an san abubuwan da ya aikata. To shi Abdullahi in dai shi aka nuhi cikin wannan hadisi, to a kawo mana tarihi ko hujja daga cikin Alkur'ani ko tarihi ko wani littafi magician yana da gumakan da yaka bauta ko ya aje gida yana bautar su, babu su. In dai akwai su a kawo mu ji. Sa'an nan na biyu, ga aya Alkur'ani ko nan muna iya laɓewa jama'a mu kawo maslaha cikin wanga al'amari. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance muna azaba ga wani ba, to sai mun aika manzo zuwa gare shi. Shi a adalcin Allah, sai in ya ji saƙonmu mun aika mai manzo, ya ji an aiko mai da annabi. To wani annabi an ka aiko mashi Abdullahi, wanda ya ji wa'azi ne ya karanta ya ce bai yadda ba. Evidence, hujja za a kawo mana. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, a kawo mana hujja. Domin kahin manzon Allah ya zo da sako, shi ya riga ya rasu, kuma wurin su an ka aiko manzon Allah, gida ne ya tashi, shi ya riga ya rasu already. To muna da wani ilimi na cewa in yana rayu bai yarda da annabta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Muna da wani ilimi ko akwai wahayin da an kayo muna, ko muna da wani ilimi na tarihi? Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Ya ce rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatan ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ce wa'annan manzanni da annabawa, manzanni da annabawa suna mai bushara da aljanna ga waɗanda suka yi imani, suna mai gargaɗi gare su. Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatan ba'da rusul, don kada mutane su samu wani plea, wani excuse, wani uzuri, wata hujja wanda za su gaya ma Allah cewa ai Allah bai aiko musu manzo ba, ko bai aiko musu annabi ba, ko ba su ji wa'azin annabawa ba bayan zuwan waɗannan manzanni. Shi ne sa Allah ya aiko su in order to establish evidence against them or in their favor, don Allah ya tabbatar da hujja akan su ko gare su. Allah mai adalci ne. To wani manzo an ka aiko musu zuwa ga shi abin nan, shi Abdullahi wanda ya ji wa'azinsa ya ƙi imani, kuma ga practically an gansa yana cikin bautar gumaka, domin yana cikin ƙabilar Quraysh sananne na. Akwai tarihi wanda ya nuna wannan, kuma akwai hujjar da za a iya kawowa a cikin Alkur'ani. To in babu ba shi kenan, domin shi yana cikin ahlul fatara, ahlul fatara. Menene Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani? Suratul Nisa'i aya 19: ya ahlul kitab, ya ku ma'abota littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusul. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku ma'abota littafi, haƙiƙa mun aiko muku manzo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato manzo ya zo gare ku daga ubangijinku, min rabbikum, daga Allah, ala fatratin min ar-rusul, bayan yankewar manzanci daga Annabi Isa alaihi salam shekara kusan 600, Allah bai sake aiko wani annabi ba sai bayan shekara kusan 570 da wani abu, sai Allah ya aiko manzon Allah. To wa'annan wa'anda suka rayuwa tsakanin Annabi Isa da kuma annabi manzon Allah kafin ya zo, su ake kira ahlul fatara, kamar yadda kun ka sani kuma kun ka karantar da mu. To wa'annan in ma har adalci za mu yi, sai mu ce hukuncin su yana ga Allah. Hukuncin su yana ga wa? Yana ga Allah. Kuma Allah ya faɗa mana dalilin da yasa ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin suratul Yasin aya 6.
Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Wato mun saukar da wannan Alkur'ani gare ka domin ka yi gargaɗi ga wasu mutane waɗanda gargaɗi bai zo ma uwayensu ba, wato kakanninsu da su kansu, sai suka kasance gafalallu. Kenan akwai waɗanda saƙo bai zo musu na musulunci ba.
Shi addalili wanda wani manzo bai zo musu ba, kai kai gargaɗi. To ku faɗa mini manzon da ya zo ma Abdullahi ya mai wa'azi ya ce bai yadda ba, kuma a faɗa mana evidences practically inda ya bautar gumaka, shi babban manzon Allah, in shi aka nuhi. Domin an ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Saboda haka in hadisi ya ci karo da ayoyi ko an ka samu shubha, to in dai wannan shubha, wannan abin nan, barin wannan hadisin zai kawo maslaha ga al'umma da abin nan, to bai kamata a karanta shi ba, sai dai in mallamai su can su tafi su yi bincike a kai ne, su fahimtar da junan su can. To saboda haka mu yi hankali, waɗannan abubuwa propagating ɗinsu cikin irin wannan zamani da muke ciki wallahi bai kawo maslaha, domin sai dai a yi ta samun faɗace-faɗace da la'ance-la'ance tsakanin al'ummar musulmi. Irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Kuma alhamdulillah mallamai da dama sun yi bayani akan wa'annan, amma sai wuta ta mutu kuma sai wasu su zo kuma su sake tadda wannan abin. To a kan amfanin mi ga mutane? Mutum ya ja ma kai ne ɓaci, ya ja ma uwaye ne ɓaci, ya jawo kuma hushin Allah, kuma kila babu ikhlasi ma ga wagga magana ga faɗinta, kuma ya sa a yi ta zagin manzon Allah, kahirai waɗanda ba su yi imani da manzon Allah ba, su ce a wanda ma ya kasa ma ceton uwaye ne zai cece mu. To wajen ishi kuma ita nan abin nan matan manzo, uwar manzon Allah Amina, ita kuma mai Allah hinta. To bayan ita ai Abdullahi yana nuhin bawan Allah. Ina ya samu wannan suna? Mai bauta Allah kenan. Kenan asali ne kenan za mu ce yana bisa addini Hanifa, addini Annabi Ibrahim, kaɗaita Allah da bauta Allah. Ana ce mai Abdullahi. Ina ya samu su? Ba a ce mai Abdullata wal Uzza wal Manata na gumaka ba, a'a, Abdullahi. To sannan wannan hadisi da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce manzo Allah ya ce na nemi izini inda Allah in wa mahaifiyata gafara, Allah ya hana ni, nin neme shi izini in ziyarce ta kuma ya bani izini. To wannan na zama hujja na cewa ita Amina na wuta, an nuna nan tana wuta. Ya ce ya nemi izini ya neman mata gafara. To me dalilin da yasa Allah ya hana shi? Za a yi mana bayani wannan gurin. Me Allah ya hinda shi Annabi Ibrahim wanda Allah ya hana shi biɗan baba ne gafara, Allah ya faɗa mana dalili, mun gani ga yanan kuma rubuce cikin Alkur'ani da hadisai da tarihi, ga sunan mun gani. Yana sassaƙa gumaka, yana sai da gumaka, kuma yana bautar su. To ita Amina wani laihi ta aikata da za a biɗan mata gafara? Tana cikin ahlul fatara, no need for magana biɗan gafara, don bata aikata wani laihi ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ta goge wannan maganar gafara. Akwai possibility shi a dalilin da yasa Allah ya hana shi, ai ba sai ka neman mata gafara ba. Amma Allah ya ce ya ziyarci kabarinta ko? To tambaya nan, ana ziyartar kabarin kafiri? Kowa ya je ya karanta Alkur'ani, Suratul Tauba aya 84. Allah ya ce wala tusallu ala ahadin minhum abada mata abada. Kakka yi sallah ga kowannensu da ya mutu har abada, kakka yi sallah a kansu. Wala taqum ala qabrihi, kuma kakka tsaya akan kabarinsu, ko ka ziyarci ma kabarin kakka tsaya, kakka tsaya, balle ma har ka tsaya. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, domin sun kafirce ma Allah da manzonai.
Wa matu wa hum fasiqun, suka mutu fasikai.
To kaga ayar ga ashe ta ma hana ziyartar kabarin kai, don Allah ya ce ma ko bisa kabarin su kakka tsaya, don sun kafirce ma Allah da manzonai. To me yasa Allah ya ce manzo Allah ta in dai ita Aminatu matan mahaifiyar manzon Allah in kafira ce, me yasa Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi ya tahi ya ziyarci kabarinta? Can dai abin da yasa Allah ya ce manzon Allah ya nemi ya roƙan mata gafara, Allah bai yarda ba. Tana cikin ahlul fatara, ai mai laihi aka bi dan gafara, wanda yayi abin laihi an ka aiko mai da sako ya ƙi imani, ya ƙi imani. To ita bata tana da shekara, annabi na da shekara 6 ta rasu, bata ji saƙon manzon Allah ba. Kai ita ma ta riƙe manzon Allah, ita ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ita ba mu da tarihin cewa tana bautar gumaka ko akwai wani gunki a gidanta. Amma in akwai, don Allah a kawo mana mu gani don mu karu, don mu san yadda abin da za mu faɗa ma abokan muƙabalolin mu Kiristoci da ka challenge ɗin mu, suna sukan manzon Allah akan wannan hadisin. Sannan kuma akwai possibility ko yiwuwar cewa Annabi bai ƙara wani abu ba, ƙara shi an kai da ya ce aina abi, don ya tambayi manzon Allah aina abi, ina babana? Annabi ya ce mai abika finnar, babanka na wuta. To ya ansa mai tambaya, ya juya ya tafi. To menene kuma na kuma a ce wai Annabi ya kira shi ya ce da babanka da, bayan ya bashi ansa kuma ya gamsu da ansa kuma bai gaddama ba ya tafi, a ce Annabi kuma ya kira shi ya ce har da ubana da ubanka suna wuta? Ayya, wannan ba ƙara magana ga an kai ba, an ka sa uban manzon Allah, domin ta saba ma wasu ayoyi na Alkur'ani, ta saba ma kuma tarihi. To in ma har Annabi ya faɗi wanga, to ba Abdullahi ya magana ba, sai dai Abi Lahabin. Saboda haka ‘yan uwana musulmi, in akwai hanya ta maslaha da ya kamata malamai su bi, su bi. Hadisin nan is subject to interpretation, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai nan, balle a zo a tambayi Annabi authentication na wanga hadisin. An ruwaito ne an wane, an wane, an wane, an wane, isnadi. Human beings are not perfect. Ana iya samun inconsistencies, a ce hadisi ya inganta, alhali in an kai tsananin bincike bai inganta ba. Sannan hadisi in ya ci karo da aya Alkur'ani, zahirin aya Alkur'ani, kuma ya ci karo da hankali, ya ci karo kuma da tarihi, abin da ya tabbata ga tarihi, to shi ma ba a inganta shi. Ana iya parking ɗi ne, mallamai su ta yi su yi ta exegesis ɗinsu da research ɗinsu da jarabawar su can, wanda bai karantar da mu komi illa ya kawo husuma. To mallamai sun yi bayanai daban-daban. To in a nutshell dai jama'a, kullum mu riƙa kawo alheri. Akwai hadisai da dama da za a iya a karantar da jama'a su ƙara imani, imanin su ya inganta, kuma su abin nan a yi purifying ɗinsu da sauransu. Ga wasu nan ba su iya sallah ba, wasu ba su iya alwala ba. Ga littattafai nan a karantar da mutane na addini su san addini, maimakon a kawo controversial issues cikin al'umman musulmi. To saboda haka a waɗannan issues, alhamdulillahi, mu muna tare da malaman da suka yi bayanai. Na ji bayanan malamai daban-daban masu ilimi, hafizan Alkur'ani na cikin gida da na waje, wallahi mun ji su don a kare wato waɗannan bayan Allah bisa ga fahimta ta Alkur'ani da kuma wasu nassoshi na tarihi da kuma wasu hadisai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai ashe abin gaban, ashe ban kunna shi ba.
O. An kashe. O. An kashe.
Ok, tana.
Okay.
Kake taɓa mana.
Yi hoton da kai.
Yayi.
Ne.